Wata sabuwa. Yanzu-yanzun asirin wani matashi ya tonu, wanda jami'an tsaro suka kama shi da laifin safarar makamai domin ya kai ma 'yan bindiga. Abin da zai baka haushi shi ne, bayan wannan matashi ya shiga hannun jami'an tsaro, ya nuna cewa lallai shi wannan alaƙa na 'yan bindiga lallai ba aikinsa ne ba. Wannan karon shi ne na farko inda wani mutum ya aike shi da wannan makamai, ya ce ya je ya kai wani gari, wanda kuma a ƙarshe wanda zai kai mawa shi ma ba wai ganin shi ya yi ido da ido ba, a'a, an ba shi lambar wayarsa ne. Sannan ka duba ka ga wani rainin hankali da aka yi ma wannan bawan Allah shi ne, idan ya je ne ya kai wannan makamai, sannan za a ɗauki wannan kuɗin mota a bashi, wanda ko da wani lokaci da haka ake ruɗar direbobinmu, wani lokaci a jefa rayuwarsu a cikin halaka. Domin yanzu ni na tabbatar in dai har jami'an tsaro suka kamo wannan wanda suka sa wannan bawan Allah ya kai musu makamai daga wannan jiha zuwa wannan jiha, to lalle duk da haka bai zama dole shi a sake shi ba. Dole a ƙarshe shi ma sai ya je kotu, wanda kuma sai an yanke mishi hukunci daidai bakin gwargwado. In kuma aka ce an samu kuskure yanzu, wa'innan wanda suka bashi wannan makamai kuma lalle ba a samu nasarar kama su ba, to lalle shi da aka kama da makaman nan dole yanzu shi ne ɗan bindiga. Ko dai dama yana yin wannan alaƙar, kuma ko da baya yin ta, sunan shi kenan, kuma babu yadda zai iya yi ya kare kansa. Domin ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, za ka ga ana samun irin wannan kuskure, inda za ka ji direban mota ya nuna cewa lallai shi wannan makaman da aka bashi ya kawo, shi fa wani ne ya aiko shi, wanda kuma wani ma babban ɓata lokaci da za ka gani, wanda zai bashi wannan makamai ya kawo, sai ka ga bai ma gan shi ido da ido ba. Da dai a gaya mai kawai kaya yana daidai guri kaza ne an ajiye, kawai ya je ya ɗauki wannan kaya ya tafi da shi. Abin da ke faruwa kenan. Kuma inda abin nan gaskiya ne, ya kamata ka ga wannan mutum yanzu a ce sun ɗauki kuɗin shi sun bashi ne tun kafin lallai ya kai musu wannan kaya. Kuma inda kake gane ko da wani lokaci wa'innan mutane suna da wayo shine, kaga yanzu maimakon da aka tashi a samu wani mutum ɗaya a sa shi cikin wannan mota su tafi tare, kaga sai ba a sa shi cikin wannan mota ba, sai dai aka bar shi daga shi sai wannan kaya. Duk da wani lokaci an ce lallai suna yin hikima, idan an ya ɗauko wannan kaya wanda aka ba, to akan samu wani zai zo, amma a matsayin ba shi ne mai wannan kaya ba, zai shiga wannan mota ne a matsayin fasinja, kuma za a kai shi daidai inda za a ajiye wannan kaya, wanda idan zaran ya ga jami'an tsaro lallai sun tsaida su, to yana ganin an kama wannan direban ana ƙoƙarin bincike, to sai ya lallaɓa shi ya gudu ya tafiyarsa, tunda dama lallai ba a san shi ke da wannan kaya ba. A ƙarshe ya bar direba a cikin haɗari. Ko da wani lokaci mukan gaya ma direbobi shine cewa duk fa kayan da zaka ɗauka yanzu, ka tsaya ka bincike tun daga farkon kayan nan har ƙasan kayan nan, ka tabbatar cewar babu wani makami na haɗari a cikinsa, tunda wannan al'amura na rayuwar nan yanzu sun riga sun canza. Duk wanda ka ce yanzu za ka yarda da shi, to lallai a ƙarshe zai zo jefa ka cikin masifa da fitina. Tunda yanzu kamar yadda wannan direban mota ya bayyana cewar lallai ita wannan mota kullum sai an fita an nemo ne ake samun na abincin da za a ci, to amma kuma a ƙarshe yanzu an zo an mashi wannan gadar zare, ya riga ya faɗa ciki, wanda kuma ni na tabbatar wannan bawan Allah yanzu da matuƙar wahala ya iya kare kansa a gurin jami'an tsaro, tunda dama kun san ɗan abu kaɗan su ma suke jira lalle su kama mutum, wanda dama tarewar da suke akan hanya ana yin bincike irin wannan, kaga cewar daga haka ne dama ake kama masu laifi, kuma daga haka ne shi yanzu wannan ya faɗa komai jami'an tsaro, wanda kuma ni yanzu kamar yadda Hausa suke cewa na shiga ban ɗauka ba fada fidda ɓarawo, wannan magana gaskiya ne. Yanzu wannan matashi samun ya samu ya san dabara zai yi ya iya ba kansa kariya, jami'an tsaro su ƙyale shi, abin ya da matuƙar wahala. Kuma ka kaddara wancan kuɗi da aka yi mishi alƙawari za a bashi kimanin 400,000, wanda kuma ka kaddara yau ko da an bashi wannan kuɗi 400,000, to yanzu da zai ɗauki misali miliyan 4 ya ba 'yan sanda cin hanci a kan su sake shi domin ya fita daga wannan fitinar da ya jefa kanshi a ciki, to lallai fa ba za su taɓa sakinsa ba.
Kuma yanzu a ƙarkenta, tunda dai ya nuna cewa ma lalle a yadda yake bayani yana sane da cewar wa'annan abubuwan makamai ne, kuma sannan an tambaye shi me ake da wa'annan abubuwa, kuma ya fito ya yi bayani. To kaga yana sane kenan ya ɗauka. Duk da wasu idan an kama su suka nuna cewa kwata-kwata ba su san cewar makamai ne suka ɗauka ba, su dai an ba su kaya ne, an ce kawai su kai guri kaza. To wannan ba ƙaramin ganganci ne ba, domin yanzu kuna ganin a kwanakin baya irin haka ta faru a kudancin Najeriya, inda wani bawan Allah shi ma abokinsa ya aiko shi cikin tasha domin ya zo ɗaukan mai wasu kaya ya kai masa, wanda kuma a ƙarshe an yi suka ga ba su yarda da wannan jaka ba, wanda aka fara bincike sai aka gano cewar lalle makamai ne a ciki, wanda kuma tuni aka kira jami'an tsaro. Bayan jami'an tsaro lalle sun zo wannan guri, suka bincika, suka tabbatar da eh, wannan maganar gaskiya ne. A ƙarshe wannan mutumin aka riƙe shi, duk da dai ya ci yanzu zai yi bayani kuma zai faɗi wanda za a kai ma wa'innan kaya. To amma a wannan lokaci lalle jami'an tsaro ba su karɓi uzurinsa ba, inda suka ɗaure mishi kafa, suka ɗaure hannunsa. Babban abin da ya tara mutane hankali, take yanke lalle suka bindige shi a wannan guri. To sai dai da ɗan sandan da ya yi wannan aika-aika, lalle DPO ya nuna cewa wannan abin da ɗan sandan ya yi na kashe mai laifi ba tare da an yi wani dogon bincike ba, lalle ya riga ya saba ma dokar ƙasa, wanda kuma ganin haka lalle tunda ya kashe wancan shi ɗan sandan, a ƙarshe aka riƙe shi, wanda kuma shugaban 'yan sanda na ƙasa gaba ɗaya ce lalle a je a ci gaba da gudanar da bincike a kansa, ko ƙila lalle yana da haɗin baki da wancan wanda ya kashe. Wanda ko da wani lokaci za ka ga masana doka suna fitowa suna bayani cewar lalle duk irin abin da aka yi maka kar ka sake ka ɗauki doka da hannu. To amma za ka ga mutanenmu da dama ba su ji. Za ka ga ɗan abu kaɗan in ya taso sai ka ga mutum ya ɗauki doka da hannu, da wanda yake jami'in tsaro da wanda ma ba jami'in tsaro ba, duk haka tana kasancewa a kansu. Kuma babban abin da zai baka haushi shine yan bindigar nan zaka ga kamar yadda suke karɓar kuɗaɗe da yawa a hannun jama'a, to haka su ma zaka ga duk wanda yake alaka da su, in za su sa shi aibu za su ba shi kuɗi da yawa. Ka kaddara yanzu wannan kuɗin motar daga inda aka sa shi ya kai a ba shi 400,000. Kila yanzu in kai bincike tafiyar bai wuce 100,000 ba, amma ka ce za a ba shi 400,000. To dama haka suke. Zaka ga ko mashin ne yanzu idan ana cikin gari ana sayar da shi miliyan 1, su in suka baka kuɗi suka ce lalle ka je ka so shi ka kai musu daji, to za su iya ɗaukan miliyan 5 su baka. Abin da suke kenan, lalle suna tsar da mutane. Domin kwanan nan akwai wani faifan bidiyo da ya fita a kafafen sada zumunta inda ake fira da wani bawan Allah, inda ya ce lalle yan bindiga sun zo sun kama shi, akalla sun kai su mutum 60, inda ya ce sun tafi da shi daji. Ya ce kuma ba irin fitinar da masifa da bala'i wanda bai gani a hannun wannan yan bindiga ba, inda ya ce lalle abubuwa ne da dama da wanda yake tunanin zai iya gani a hannun wannan yan bindiga da ma wanda bai taɓa tunanin zai gani ba, inda ya ce lalle duk irin waɗannan abubuwan ya gansu, inda ya ce hatta daga nan cikin gari ana tafiya da matan aure da jawarawa da 'yan mata wanda ake kaima waɗannan Fulani suna zina da su, wanda kuma su kansu sun san fa cewar zuwa da suke gurin 'yan bindigan nan laifi ne, kuma duk da asirin su ya tonu sun san cewar duk wannan ɗan kuɗi da ake ɗauka ake ba su, sun san cewar fa in an kama su wannan kuɗi fa ba zai iya belin su ba. Amma saboda tsabar ganganci ta san zuciya irin mutanenmu na 'yan Najeriya, wai kuma haka lalle har suke iya tunkarar wajen wannan 'yan bindiga, suke irin wannan aika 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 tare da su, tunda ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, an sha ganin cewar lalle jami'an tsaro suna kama irin wa'innan gurbatattun mutane wanda suke alaka da 'yan bindiga. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kwan tashar tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don
Abubakar Muhammad. Lamarin da ya faru da ni ya gudana da ƙaddara, ni ɗan Mokwa ne. Amma ko a wani lokaci ina kawo fasinja a Kano in koma ko Abuja ko Mokwa ɗin. To a yanzun nan da baya wani ya matsa man in je in ɗauko masa wasu bindigogi Maigatari ko nan wani ɗan ƙauyen sana. To ni ce masa bana zuwa, dai ya matsa man kamar zuwa sati ɗaya a haka again. To jiya da na je can wajen wurin kawai sai nika tada shiya, da nika tada shiya sai yaka je yaka ɗauko su guda uku, aka ɗauko yaka kawo. To bayan ya kawo su, ni kuma na zo na biyo hanya, Allah ƙaddari aka kama ni da su a hanya.
To shi wannan wanda ya sa ka aikin nan abokinka ne kuma ko kuma
Wallahi ban san shi ba in ba a yanzu ba, ta waya ne ɗai kawai, ban san shi ba in ba wannan ganin da ni mishi ba, shi na farko. Kuma wannan aikin da niyya wannan shi ne na farko. Ko ƴan uwana da dangina duk wanda aka bincika bai taɓa jina da wannan lamarin ba tsakani da Allah. Kuma ni ba mutumin daji ba ne, a mutumin gari ne.
Ba a cikin daji nake ba. Da dangina da 'yan uwana dukka wanda aka bincika a wajen bai taɓa sani na da wata matsala ba.
Nawa kuka shirya akan?
Nawa zai baka?
450.
Menene 450?
450,000.
Kai shekarunka nawa?
Zan kai 30.
To amma shi wanda ya sa ka wannan aiki ya gaya ma abin da zai yi da abubuwan nan?
Eh to, a dai halin yanzu ita bindiga dai in ka ganta mutum ya san abun da za a yi da ita.
Me za a yi da shi?
Tunda abun da za a yi da ita dai sata ne za a yi da ita, komai za ka yi ka faɗi gaskiya.
Kuma ka san da hakan ka karɓi aikin?
To wallahi ni dai ranka ya daɗe, abun nan dai ni dai matsayin ƙaddara na aje shi, tunda dai ba aiki na ne ba, kuma a dangina a 'yan uwana duk wanda aka tuntuɓa wallahi dai bai taɓa fuskanta ta da wannan matsalar ba sai halin yanzu.
Shi yanzu Ka yi mishi magana yanzu?
A shi wanda ya bawo kayan ko wanda za a kai ma kaya?
Su biyun.
Su biyu ne.
A'a, ba wanda muka yi bayani da shi.
Waye ya baka su? Me sunayen su su biyun? Wadda ke baka da wanda zaka kai?
Bello. Bello ya ba da kaya.
Bello wa?
Bello ban san sunan shi ba, na yi ma bayanin cewa in ba a yanzu ba ban san sa ba, amma Bello ya ka gaya ma a sunan shi ya ba da.
Zaka kai wa?
Wanda zai karɓi kaya Huntuwa za a kai mai kaya a gari nan cikin gari, shi zai zo ya karɓa, zai turo wani ne ya zo ya karɓa, Allahu a'lamu. Shi dai ya ce a Huntuwa za a kai mai suwa, shi kuma ana kiran sunansa wannan kayya sunan ya kwanta min wallahi.
Amma ya baka numban sa ko ya za ka yi ka same shi ka miƙa mai aikinsa?
Eh, da lambarsa, akwai lambarsa, shi ya ce Funtuwa za a kai masa. Sunan ya ɗan kwanta min wallahi, da yake shi ma dai ban san shi ba, shi ma a ta waya ne. Kamar sunan ya ɗan abin gan.
Daga ina ka ce ka ɗauko kaya?
Mai Gatari nan, wani sunan ɗan ƙauye ne na Mai Gatari.
Zuwa ina?
Jigawa kenan.
Eh, a Jigawa ne.
Zuwa ina?
Zuwa Huntuwa.
A Katsina.
Ka yi maganan kuɗi da ka caje su 450,000.
Eh.
Sun biya ka ne ko sai ka isar da
Eh. Ba su biya ba, sai an isa Huntuwa an ba da kaya sannan su ba da kuɗi.
To amma a ƙa'ida ka san dai za a ɗauki kaya daga Maigatari zuwa Funtuwa, ai kuɗi baya kaiwa haka. So me yasa cajin ka yayi yawa, saboda bindiga ne ko kuma saboda me ka sa wannan cajin?
Eh, gaskiya saboda shi ne, ko ba a gaskiya ba, saboda shi ne, don in fasinja ne ɗaya kaga kuɗin su ba zai kai haka ba. Kuma a wannan abun ni na ɗauke shi daga matsayin ƙaddara, tunda ba aiki na na ba, yanzu Allah ya riga ya kawo ƙaddarar cewa a haka.
A menene ka kunsa kayayyakin nan har ka bari jami'an tsaro suka gane ka?
To ga allo ga da a motan wai kayan an sa su ta gefen kafis ne, ta abun nan tafis na mawani, an sa su a wajen ne.
Eh.
Kuma da su jami'ai suka tare ni, nika taka burki nika tsaya, suka tambaye ni menene ni ɗauko, ne nika gaya musu da gaskiya, bakin gaskiya nika gaya musu, nace musu bindiga ce.
So shekara nawa kana wannan sana'ar aikin?
To wallahi ni ban taɓa yi ba.
Amma ba wai wannan taɓa
Wai tuƙi na kai shekara 7 zuwa 6, Golf wagon. Na kai shekara 6 zuwa 7 ina tuƙin motata.
Kana da aure kuma kana da haihuwa?
Eh, ina da aure, ina da mata ɗaya da yaro biyu.
A wane gari?
A Makwa.
Makwa, which town be that?
Akwai Eh, Neja ne.
Niger, Niger.
Akwai 'yar yarinya ɗaya da ɗan yaro wanda ke shan nono. Akwai yarinyar da na riƙa ba a yi aure ba, suka ce a bari sai nan gaba kaɗan a yi aure.
A matsayinka na ɗan Najeriya wadda kuma ka san abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan na tsaro.
Eh. Eh.
Kuma ban sani ba, hakan yana damun ka na tashin hankali da ake na rashin tsaro?
Wallahi, wallahi baka ban bashi rantsuwa ba, ko ni a kaina an ɗaukan ba da ɗaya ba. Amma a me shi wannan abun shi na kaji na ce ma halin ƙaddara. An ɗaukan, an kai ni daji, an ci kuɗi a gidanmu ma yanzu a haka a gidanmu abun da za mu ci wallahi ba mu da shi. Ruhin asirinmu, ruhin asirin Allah, wannan motar ita ce muke samu. A je a hita a bubbugo a ɗan dawo a sai dawa a nemo abun da an ka ci bisa ga tsakani da Allah.
Sakamakon ka ga abubuwan da ke faruwa a daji na kai musu kuɗaɗe da ake yi ne ya kwaɗaitar da kai, kai ma ka fara haka ko kuma?
To wallahi oga, ka ga a bara an ɗaukan.
Aka biya kuɗin fansa ne ka dawo. To kuma bakin a haka Allah dai ya man kariya, ba a sake ɗauka ta ba. Fasinja na bakin Abuja, Kaduna, Mokwa, Ilori. Iyaka ta a wannan hanyar, bana da wani hanya wanda zan bi illa wannan hanyar, shi kaɗai ne hanya na. To kuma a yanzu aka wayi gari Allah ya ƙaddara.
Jama'a, duk kun ji bayanan da wannan bawan Allah ya yi, wanda yake ƙoƙarin ya ba kanshi kariya, kuma lokaci ya riga ya ƙure masa, tunda har kasancewar kayan nan kayan laifi ne, abin da ya fi kamata shine kawai ka ce ba za ka ɗauka ba, ko nawa za su baka. Tunda yanzu gashi nan sun jefa shi a cikin ruwa sun gudu sun bar shi. Kuma ni na tabbatar waɗannan mutane da matuƙar wahala yanzu su bari 'yan sanda su kama su, saboda sun riga sun san abin da suka shirya. Kuma irin wannan zalunci za ka ga hatta mutanen masu fita ƙasashen waje ana musu irin shi. Za a ɗauki kayan laifi a sa a cikin jakarka, za ka hau jirgi ka tafi ƙasar Saudiya ko wata ƙasa, kai baka sani ba, sai an je ƙasan an yanzo ana binciken kaya, sai a ɗauko jakarka sai a ga ƙwayoyi. Ka ce eh, kai jakarka ne, amma ba kai ka sa ƙwayoyi ba. Su kuma mahukuntaccen ƙasan ba za su yadda ba. Wanda kuma a filin jirgi ne aka ha'ince ka aka sa maka, kuma babu yadda za a ka ba kan kariya. In ya zo da ƙarar kwana, kana ji kana gani, a kama ka a yanke maka hukuncin laifin da baka aikata ba. To wannan zaluncin yana nan yana faruwa kala daban-daban. Sai dai Allah ka raba mu da sharrin azzalumai. Allah kuma ka kawo mana zaman lafiya a ƙasar nan tamu Najeriya da kuma sauran ƙasashen waje. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan kwan tashar tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.